Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanan su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce nan ba da jimawa ba tattalin arzikin ƙasar zai dawo hayyacinsa. Matatar mai ta Fatakwal ta dawo aiki kamar yadda kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPC ya ayyana. Gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin ƙara aikewa da ƙarin jami'an tsaro da kayan aiki yankin da 'yan sabuwar ƙungiyar Lakurawa suka ɓulla. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce tattalin arzikin ƙasar ya haɓaka a watanni huɗu, wato watanni huɗu na kashi uku na zangon shekarar da muke ciki. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Yau dai muna Talata 24 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zai taɓa sararawa ba har sai ya ga tattalin arzikin ƙasar ya daidaita. Wannan na zuwa ne bayan rahoton hukumar ƙididdiga a Najeriya NBS da ta bayyana cewar tattalin arzikin ƙasar ya ƙara haɓaka a watanni huɗu kashi na ukun shekarar da muke ciki. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da hadimin shugaban Sunday Dare ya fitar. Shugaban ya ce ba da jimawa ba zai tabbatar tattalin arzikin ya bunƙasa ta yadda kowane ɗan ƙasar zai yi rayuwa mai daɗi. Hukumar ƙididdiga a Najeriya NBS ce dai ta sanar da cewar tattalin arzikin ya ƙaru da kashi 3.46 sama da kashi 3.19 da aka samu a watanni huɗu na kashi biyun farkon shekarar da muke ciki. Idan za a iya tunawa dai, shugaba Bola Tinubu a ziyarar da ya kai ƙasar Brazil ya ce yana sane da halin talauci da wahala da 'yan ƙasar ke ciki, kuma yana yin wani shiri yadda za su ji daɗi ba da jimawa ba. A sanarwar da hadiminsa ya fitar bayan rahoton hukumar ta NBS, ya ce zuwa farkon shekarar 2025 tattalin arzikin ƙasar zai dawo hayyacinsa. Rahotanni na nuni da cewar matatar mai ta Fatakwal ta dawo aiki bayan shafe tsawon shekaru a tsaye. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin NNPCL Olufemi Soneye ya fitar. Ya ce matatar ta dawo aiki kuma za a tabbatar ta fara aiki gadan-gadan da misalin ƙarfe 1 na ranar yau. Sone ya ƙara da cewa kamfanin zai ci gaba da aiki tuƙuru wajen ganin ya dawo da matatar mai ta Warri da Kaduna ba da jimawa ba. Sanarwar ta wato ta yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu da shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na ƙasa NNPCL Malam Mele Kyari bisa jajircewarsu har ta kai ga an samu nasara. Shekara uku kenan da ta gabata gwamnatin tarayya ta amince da kashe dala biliyan 1.5 domin gyaran matatar da ta tsaya da aiki a shekarar 2019. Wannan na daga cikin nasarar da aka samu tun bayan ayyana cire tallafin man fetur baki ɗaya. Hukumar ƙididdiga a Najeriya NBS ta ce tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa tare da haɓaka da kashi 3.46 a watanni huɗu kashi na ukun shekarar da muke ciki. Rahoton da hukumar ta fitar jiya ta ce watanni huɗu kashi na biyun shekarar nan an samu ƙaruwar tattalin arzikin da kashi 3.19. A cewar ta, idan aka kwatanta lokacin da shekarar 2023 kuwa za a fuskanci an samu haɓakar tattalin arzikin mai yawa. A cewar hukumar, a watanni huɗu kashi uku na watan shekarar 2023 ƙaruwar tattalin arzikin ya kai kashi 2.54. Kenan idan aka kwatanta da yanzu an samu ƙaruwarsa da kashi 0.92. Sanarwar ta ce wato a ɓangaren mai an samu raguwa da kashi 5.17 maimakon kashi 6.2 a shekarar 2023. Wannan ke nuni da cewar an samu karanci da kashi 85%. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla. Ku dakce mu.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil. Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 29 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada dai ku manta labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya. Za ku iya tallata hajar ku a wannan gurbi ta hanyar tuntuɓar lamba 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. A gafarce ne. Gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin fara tura jami'an soji yankin Arewa domin fatattakar 'yan sabuwar ƙungiyar Lakurawa. Mai baiwa shugaban wato gwamnan jihar Sokoto shawara kan sha'anin tsaro Ahmed Usman shine ya bayyana haka, ya ce gwamnatin ta alkawarta musu cewar za ta sake aiki da tsarin jami'an soji yankin da lamarin ya shafa. A cewar satin bayan da ministan tsaro ya ziyarci jihar Sokoto ya bayyana haka, ya ce za a samar da ƙarin sansanin soja tare da aiki da ƙarinsu da kuma kayan aiki. Sai dai daga ɓangaren su ya ce gwamnatin jihar ta samar da kayan aiki ga jami'an Operation Fansan Yamma domin gudun kota kwana. Sannan gwamnatin ta haɗa kai da sauran jami'an tsaro don ganin an daƙile barazanar da ke tunkara. Haka kuma akwai Tsarin wayar da kai da aka shirya domin ilmantar da 'yan jihar wajen ganin sun ci gaba da aikin sanar da duk wani motsi da ba su gamsu da shi ba. Wata babbar kotu a jihar Legas ta yanke wa wani Akinwale Akinlabi hukuncin zaman gidan gyaran hali tsawon shekaru 12 bayan samunsa da aikata halaka matarsa. An gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2021. Ana zarginsa da aikata laifin ne tun a shekarar 2020 a gidansa da ke titin Adeogun. Bayan gurfanar da shi a gaban kotun, an gabatarwa da kotun shaidu da hujjoji akan wanda ake zargin kuma ta gamsu da su. Bayan wato wanda ake zargin ya shaidawa kotun cewar wannan shine laifin da ya taɓa aikatawa na farko, a don haka yake buƙatar sassauci. Bayan yin roƙon ne kuma kotun ta bayar da umarnin tsare shi a gidan gyaran hali tsawon shekaru 12. Akalla mutane 30 ne suka rasa rayukansu sakamakon rikici da ya faru a jihar Benue. Lamarin ya faru a wasu yankuna da ke ƙananan hukumomin Katsina Ala da Alafo a jihar a daren Lahadi da jiya Litinin. A ƙaramar hukumar Katsina Ala mutane 10 ne suka rasu yayin da mutane 20 suka mutu a ƙaramar hukumar Logo. Wani shugaban yanki a ƙaramar hukumar Logo, Joseph Anawa, ya ce an kai harin yankin Tambo a ranar Lahadi, wanda ya ce maharan sun haura su 300 kuma yake tsammanin ba ma 'yan Najeriya ba ne. Ya ce bayan harin sun gano gawar mutane 20 yayin da ake ci gaba da neman waɗanda aka rasa. Shugaban ƙaramar hukumar Katsina Ala, Justin Shaku, ya bayyana wa manema labarai a Makurdi cewar an hallaka mutane da dama a ƙaramar hukumar sa, sannan an lalata kayan amfani masu yawa. Ya tabbatar da cewar an kai harin a ranar Litinin a ƙauyen Adabi da Tsegwabe da ke gundumar Shitile a ƙaramar hukumar, sai dai bai bayyana adadin waɗanda aka hallaka ba. Yayin da aka tuntuɓi jami'an hulɗa wato jami'an 'yan sanda a jihar, mai magana da yawun 'yan sanda ta jihar ta tabbatar da faruwar haka, sai dai ta ce mutane 5 ne suka mutu a har-haren.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To duka-duka da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci da agogon mu ke nuni da cewar ƙarfe 12:33. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.